Silar Habib, babi na 60. Bayan fitar Hajiya rakiyar Amina ta barin tare da sa Jaji zaune muna 'yan maganganun da ba a rasa ba ga kafin fitowar mahaifin nasu da tuntuni Hajjaju ta sanar da shi zuwan nawa. Shigowar Hajiya ya yi daidai da shigowar mahaifin nasu cikin falon, don haka gaba ɗaya muka miƙe tsaye cikin girmamawa. Zamansa ke da wuya mu kuma muka koma muka zauna. Bayan na gaishe shi ne Hajiya ta sake gabatar da ni gare shi, inda cike da farin ciki ya sake maimaita sunan nawa tare da kuma tambaya ta wace ce 'yar talla da na yi wa kaina laƙabi da sunanta. Nan da nan na ba shi labarinta ga a taƙaice kafin daga bisani mu nutsa cikin tattaunawar a kan 'ya'yansa. Na samu labarin duk abin da ke faruwa a tsakaninka da 'ya'yana kan irin ƙoƙarin da kake na ganin sun samu sun yi aure. Shi ne na nemi na gana da kai domin na san da wa iyalina ke mu'amala, kuma alhamdulillahi kallo ɗaya kawai na maka na fahimci akwai nutsuwa a tare da kai. Yanzu kuma da muke magana na ƙara fahimtar irin ladabin da kake da shi hatta a furcinka. Tabbas na yi farin ciki sosai da irin ƙoƙarin da kake musu, don haka ina godiya matuƙa da gaske. Mahaifin nasu ya ce da ni. Kafin na buɗe baki na yi magana, na ji mahaifiyarsa ta riga ni inda na ji tana cewa ga ai Alhaji, da a ce ka karanta cikakken labarin ni da 'yar talla, da a nan ne za ka fahimci waye shi sosai, domin a zahirin labarin haɗuwar shi da masoyiyarsa ne, amma kuma a hankalce cikakken labarin rayuwarsa ma na ƙunshe cikin labarin. Nan dai ta yi ta maganganu na yabo da ƙwarzantawa gare ni, wanda bai kyautu ni da kaina na maimaita muku su ba. Jin ta yi shiru kuma babu wanda ya yi yunƙurin magana sai ya sa na fara cewa, wato na samu ga ƙarfin gwiwar shiga cikin al'amarin nasu ne saboda jin cewar da sahalewar mahaifiyarsu suka tunkare ni. Duk da haka ma kuma sai da na yi magana da ita sannan na gamsu, sannan na samu cikakkiyar nutsuwa. Na kuma yi hakan ne domin ga gujewa me ka iya zuwa ya dawo a duniya, me ka iya zuwa ya dawo, don a duniya ina matuƙar ƙoƙarin ganin na kiyaye mutuncina. Na san a matsayinku na mahaifansu ba ku da burin da ya wuce na ku aurar da su. Sai dai kuma shi lokacin aure duk son mutum sai fa ya tsumaye shi. Na kuma san a wasu lokutan kuna samun kanku cikin zuzzurfan tunanin dalilin jinkirin auren da 'ya'yan naku, musamman idan kuka yi la'akari da cewa dukansu sun haɗa duk wata cika da namiji zai gani har su ja hankalinsa ga zuwa wajen neman aurensu. Amma kuma abin da na san tunaninku ba zai taɓa baku ba shine ku da kanku ko kuka samar da wannan matsalar da a yanzu ta dame ku. Sai dai fa ku yi haƙuri da wannan furucin nawa, amma dai shi ne gaskiyar batu. Na ƙarƙare batun nawa da zuba musu idanu ta hanyar nazarin yadda saƙon nawa ya shige su. Hajjaju da Hajar dama tuni mun tattauna batun da su, na kuma fahimtar da su, don haka yanayinsu na san yadda yake, sai dai kuma sun zuba min ido wanda nake kyautata zaton suna mamakin yadda har na iya furtawa ma mahaifan nasu haka. Don ita Hajjaju ma bayan mun haɗa ido har girgiza kai ta yi cikin murmushi tare da riƙe haɓa, duk dai a cikin mamakin nata. Mahaifin nasu ne ya katse hanzarina ta hanyar jefo min tambaya cewa, na 'yar talla, mu fa ka ce, meye kuskuren namu to?
Kafin na bashi amsar, mahaifiyarsu ta ƙara da cewa, "Gane min hanya dai Alhaji, na ga ba mu taɓa hana yaran nan tsayawa da samari ba. Ƙarewa ma mu muke neman samarin su zo gare su." Ni dai murmushi kawai nake tare da tabbatar musu da cewa tabbas kuskurensu ne, amma su gode wa Allah da al'amarin ya zo cikin sauƙi. Ga Alhaji dai ya kasa shiru ya ce, "Ka ga na 'yar talla, faɗa mana kuskuren namu, duk da yanzu ka ce ya wuce. Da nan gaba idan muka ga wani zai yi idan muka ga wani zai kwatanta irinsa, mu ankarar da shi kafin ya kai ga aikatawa." Hajiya ta ce, "Ƙwarai kuwa, ni kaina zan so na ji ina muka yi kuskure don mu yi don gaba don mu yi wa tufkar hanci." Na ɗan yi shiru ga ina nazarin kalaman da zan furta ta hanyar saita su domin su daidaita waɗanda zan furtawa. Su kuma gaba ɗayansu hankalinsu ya karkata gare ni, ni kawai suke kallo. Ku dakace ni don jin ya za ta kasance a babi na 21, yadda zan faɗawa iyayen Hajjaji in gamsar da su menene laifinsu a taƙaice.